Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. Sojoji sun kashe 'yan ta'addan ISWAP a Yobe bayan sun gaza kaiwa hari. Rundunar Sojojin Najeriya ta Runduna ta 27 ta Operation Haɗin Kai ta ce sun kashe 'yan ta'addar ISWAP da dama a Yobe. Jaridar Zagazola Makama ta mayar da hankali kan yankin tafkin Chadi, ta ce ƙungiyar ISWAP ta ajiye dakarunta a bakin garin Buni Yadi da misalin ƙarfe 6:21 na yammacin ranar Litinin domin kai farmaki kan sansanin sojoji da ke garin. Jaridar ta ce wasu bama-bamai da dama daga baya da mayaƙan ISWAP suka harba tare da kai hari a sansanin sun faɗo ta ɓangarori daban-daban ba tare da wani tasiri ba. Majiyar sojojin tana cewa 'yan ta'addan sun gudu zuwa yankin Goniri na jihar Borno a lokacin da suka hango sojojin. Majiyar ta ce sojojin sun fatattaki 'yan ta'addan, inda suka yi artabu da sojojin da ya yi sanadiyyar mutuwar da yawa daga cikin mayaƙan yaƙin, wasu suka tsere da raunukan harbin bindiga. Majiyar ta ce daga baya an hango 'yan ta'addan suna kwashe gawarwakin mayaƙan. Bayan ganin su, sojojinmu sun harba bindigogi da dama zuwa wuraren. Wannan shi ne hari na biyu da suka gaza kai wa sojojinmu. A makon da ya gabata, sun yi iƙirarin harba turmi guda biyar a sansaninmu, kuma sun yi iƙirarin cewa nasara ce ko da ya faɗa cikin daji ne kawai, inji ta. Sun so su gwada sa'arsu a yau kuma sai suka yi rashin sa'a. Ga wani cikakken rahoton. An ƙwamushe tsagerun mutane guda biyar bisa zargin kai farmaki kan bankuna a jihar Akwa Ibom. Aƙalla mutane 15 ne rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta sanar da kamawa a ƙaramar hukumar Oron bisa zargin farmakar wasu bankuna a jihar. Wannan na fitowa ne daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Asuquo Mr. Don, inda ya ce halin yanzu tsagerun na hannun jami'an tsaro. Idan ba za ku manta ba, aƙalla bankuna uku ne aka ƙone a wata ƙazamar zanga-zanga da ta ɓarke a zagayen jihar a ranar Juma'ar da ta gabata. A ranar Alhamis, an lahanta wasu mutane a turmutsutsun da ya faru a bakin CBN na birnin Uyo lokacin da jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma suka watsa taron masu zanga-zangar. Mazauna garin sun dira ofishin CBN ne domin musayar da tsoffin kuɗaɗensu a babban bankin bayan daina amfani da kuɗaɗen a cinikayya tsakanin 'yan ƙasar. Yadda lamarin ya faru da matakin da 'yan sanda suka ɗauka. Da yake bayani ga tsagerun da suka lalata bankunan, Mr. Don ya ce. Mun samu bayanan cewa an farmaki wasu bankuna a ƙaramar hukumar Oron kuma 'yan sandanmu sun ɗauki mataki. Mun samu bayanan cewa an farmaki wasu bankuna a ƙaramar hukumar Oron kuma 'yan sandanmu sun ɗauki mataki. Da muke magana a yanzu an kama aƙalla mutum 15 da ke hannu da lamarin a ciki. Kwamishinan 'Yan Sanda Mr. Olatoye Durosinmi ya bayyana rashin jin daɗinsa game da lamarin kuma ya umarci jami'an yankin da lamarin ya faru na 'yan sanda da ya tabbatar da ba a sake samun birkicewar doka da oda ba a yankin. Sannan kuma 'yan sandan sun yi kira ga mutane. Haka zalika kakakin 'yan sandan ya bayyana buƙatar mazauna da su kasance masu bin doka da oda kana su guji lalata ƙaddarori. Ya ce 'yan sanda za su yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da an zauna lafiya a jihar Akwa Ibom da ma sauran jihohin Najeriya. Ga wani rahoton. Farashin man fetur ya ƙaru da kashi 55 a watan Janairu, inji NBS. Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya ta ce farashin man fetur ya ƙaru da kashi 55 a watan Janairu. Wannan na ƙunshe ne cikin wani rahoto da hukumar ta fitar, inda ta ce watan na Janairu 'yan Najeriya sun biya Naira 257.12 a kan kowace lita. Rahoton ya nuna cewa farashin a watan Janairun shekara ta 2023 ya ƙaru da kashi 54.52 a cikin ɗari da kuma ƙaruwar kashi 24.70 a kowane wata. NBS ta kuma bayyana cewa jihar Imo ce ta fi kowacce sayar da litar man fetur, inda na take a kan 332.14, sai Rivers a kan 327.14 da kuma Akwa Ibom a kan 319.
Da kuma lura da cewa Sokoto ce jihar da aka fi sayar da man fetur a ƙasan farashi, inda man fetur ɗin ke a kan Naira 191.43 kan kowace lita, sai Filato a kan 192.14 da kuma Borno a kan 193.91. 'Yan Najeriya da dama na ci gaba da biyan sama da Naira 185 kan kowace lita da aka amince da shi a matsayin farashin man fetur sakamakon ƙarancin mai, kamar yadda rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa ya nuna. Ga wani rahoton: "Mun damu kan sake tsanantar yaƙi a Ukraine," inji China. Ministan Harkokin Wajen China Qin Gang ya ce ƙasar tasa ta damu da matuƙa kan sake tsanantar yaƙi a Ukraine da kuma barazanar shiga yanayin da za a gagara shawo kanta. Qin Gang ya ce akwai ƙasashen da ya kamata su daina ingiza wannan rikici. China dai ba ta taɓa Allah-wadai kan mamayar Rasha a Ukraine ba, amma dai ta nuna fushinta kan gargaɗin da Amurka ta yi mata na taimakawa Rasha da makamai. Ministan ya ce a wannan makon za su wallafa wani daftarin ƙunshe da shawarwari kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin a siyasance. Ga wani rahoton: Putin ya ɗora alhakin yaƙin Ukraine a kan ƙasashen Yamma. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ɗora alhakin yaƙin Ukraine a kan ƙasashen Yamma. Putin ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasar, kwanaki kaɗan kafin cika shekara ɗaya da mamayar Ukraine. Kuma ya kira tsoma bakin ƙasashen Yamma a tsawon shekaru da suka gabata a matsayin kamfe na ta'addanci. "Ina so in maimaita cewa su ne da laifi kuma muna amfani da ƙarfinmu don dakatar da shi," inji Putin. Mutanen ƙasar da suka saurari jawabin na Putin sun yi ta sowa suna yin tafi. Ga wani rahoton: Mahaukaciyar guguwa ta sa an rufe makarantu a Madagascar. Hukumomi a Madagascar sun sanar da rufe makarantu da kuma taƙaita zirga-zirga sakamakon wata mahaukaciyar guguwa. Ofishin da ke ba da agajin gaggawa ta yi aike da tentuna da sauran kayayyaki ga waɗanda guguwar ta shafa a lardin gabashin ƙasar. Guguwar ta lalata abubuwa da dama a tsibirin Mauritius a ranar Litinin, inda kuma ta yashe otal-otal da ke bakin teku. Ga wani rahoton: Masu iƙirarin jihadi sun hallaka sojoji 50 a Burkina Faso. Rundunar sojoji a Burkina Faso ta ce an kashe sojoji 50 a wani hari da masu iƙirarin jihadi suka kai a arewacin ƙasar a ranar Juma'a. A cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar, sun ce an gano gawarwaki 51 zuwa yanzu, inda aka raunata guda uku sannan har yanzu ba a ga wasu da dama ba. A ranar Litinin sojojin suka ce mutum takwas sun mutu a wani abu da aka kira na ƙaruwar faɗa a lardin Oudalan. Dakarun sun ce sun kashe sama da masu iƙirarin jihadi 100, sai dai ba a tabbatar da gaskiyar alƙaluman ba. Ana samun ƙaruwar faɗa a arewacin Burkina Faso a wannan shekara, inda aka ruwaito rasuwar mutum 100 a cikin makonni shida. Rashin dakatar da zubar da jini ya janyo samun juyin mulki har sau biyu a shekarar da ta gabata da kuma kawo ƙarshen ayyukan sojojin Faransa a cikin ƙasar. Sojojin Faransa dai sun kasance a cikin ƙasar tun shekara ta 2015 domin taimakawa yaƙi da 'yan ta'adda.